Baba Suda, Sarkin Labari.
Ya baje kayan sana'ar wanzanci iri-iri ciki har da zabirar askin, kewaye da wata ƙatuwar ringijejiyar bishiyar kuka tsakiyar gari, shi kuma ya je jikin tena yin wanka saura suna daga gefe.
Domin musu kashedi kuma Allah da ikonsa wannan shekarar ma suka ƙara dawowa. Na buɗe windon gida na gansu.
To wai ashe wankan tsafin ƙarshen shekara yake yi.
Gaskiya wannan wankan maganin shirka ne gaskiya, kuma tsafi ne. Shi yasa ba mutum ba zai zauna a masallaci ko kuma a gida ba.
To maƙotan bishiyar kukar fa sun yi taron dangi.
Kuma ita kukan ma za mu sare ta saboda wannan barazanar ta zo ƙarshe.
A hannu guda kuma ya gindayo sharaɗin amma yi duk abin da za a yi amma kar a sake a taɓa zabirar askin.
Eh, ai ni ake so, ni kuma za a kama, saboda haka nace a bar zabira.
Kuma tun da yau take juma'ar ban kwana a shekara, matasa da sauran al'umma kowa ya sani, lahira ce matakin farko ba wai duniyar da muke ciki a yanzu ba.
Kuma sannan lallai ita wannan rayuwa fa ba mai tabbata bace ta wannan duniya. Wannan ruɗe-ruɗen kowa in ya zo kawai buga su zai, lahira fa ita ce matabbata.
Ku dai kawai ku biyo mu zuwa can cikin shirin yanzun nan. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a, kuma Juma'ar ban kwana da shekarar da muke ciki ta 2022. Ku kuma zo mu yaya labulen shirin da karatun labarai a taƙaice daga jakada Yusuf Suleiman Ahmad.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bi sun shugabannin ƙasashen duniya wajen mika saƙon ta'aziyya kan rasuwar fitaccen ɗan ƙwallon duniyan nan Pele. A wata sanarwa da mataimaki na musamman ga shugaban ƙasar kan kafofin yaɗa labarai Malam Garba Shehu ya fitar, ya ce shugaba Buhari ya bayyana ɗan wasan da cewa mutum ne mai kirki da ƙanƙan da kai duk da cewa shi babban ɗan wasa ne. 'Yan sanda sun cafke wasu da ake zargi da garkuwa da wani matashi Haruna Usman a ƙaramar hukumar Obafemi Owode ta jihar Ogun. A binciken farko da rundunar ta fara ya nuna cewa waɗanda ake zargi 'yan damfara ta 'yan ne kuma waɗanda suka sace abokin aikinsu ne sun sace shi ne saboda zarginsa da ƙin ba su kasansu cikin kuɗi naira miliyan 26, inda ya faɗa musu cewa naira miliyan 2.2 kacal aka ba shi a damfarar da ya yi.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Fatima Abdullahi Bacirawa da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli salon magana iri daban-daban da rukunin mutane iri-iri sukan yi amfani da shi wajen isar da saƙon an kayar da juna.
Za mu fara da saƙon Aminu mai turare Rijiyar Lemo inda ya ce, mu dai abin da muka fi amfani da shi a makarantar mu ankar. Gaskiya irin wannan yaren yana burge ni wallahi. Daga Rabi'u Musa mai jarida. Mu a tamu majalisar idan mun hangi budurwa mun fi yin inkiya da madubin dubawa. Sai kaga kowa ya ankara. In ji Abdullahi mai Arsenal Garko. Shi kuwa Yahya Harisu unguwa uku cewa yayi. A college muna amfani da atishawa da kuma kalar zare idan an ga 'yan dagwas-dagwas. Salam Baba Suda, a yankinmu idan mutum zai yi barin zance sai mu ce ankar fitilar wayar ka a kunne, in ji saƙon Aliyu Bashir. Mu dai muna amfani da waske mana daga Harisu mai caji Rijiyar Zaki. Salam Baba Suda, mu dai inkiyar mu ita ce wa ankaru daga Nura Sheka.
Jigon rahotannin ma yau zai kalli batun wani wanzami ne da ya ce sunansa Litu Wanzan ɗan asalin garin Ingawa da ke jihar Katsina a nan Najeriya, amma kuma mazaunin Yankaba a nan Kano, inda aka yi zargin ya baje kayan sana'ar askin nasa iri daban-daban, danginsa aska da fatar washi. Ga kuma ɗan kofin ruwan askin da sabulu har ma da almakashin gyaran gashin baki. A ɓangare guda kuma ya jera ƙaho manya da ƙanana kai har da ma jakar askin ta zabira gaba ɗaya. Ya kewaye su tsibi-tsibi guri-guri a kewayen wata ƙatuwar Ringijejiyar bishiyar kuka tsakiyar gari, shi kuma ya cire kayansa tik tsirara, ya je jikin bishiyar yana yin wanka tabɗijan. Kuma wai ashe wankan tsafin shekarar bankwana yake yi da sanyin asuba. Kuma dama wai sharaɗin yin wankan ai tsirara cikin irin wancan yanayi a ƙasar ringijejiyar bishiyar kuka tsakiyar garin, duk da cewar a yanzu kango ya cin mata, lamarin da ya sa maƙotanta masu gidajen bene suka hango shi, kuma wai ashe duk shekara yana zuwa ya yi domin ko a bara sun gan shi.
Wancan shekarar ma mun samu matsala da mutanen nan, suna zuwa su nemi na wankan tsafe-tsafe domin musu kashedi, kuma Allah da ikonsa wannan shekarar ma suka ƙara dawa. Na buɗe windon gida na gansu, kuma na sanar da 'yan vigilante suka kama su.
To da yake dai a yankin unguwa uku ‘yan awaki ne su kwamanda Adamu Abubakar fiya-fiya ne suka kama, ya kuma yi wa lituwan zan ɗin ‘yan tambayoyi saboda fahimta.
Wallahi gaskiya ne, ya kira mu ya mana magana, amma dai kuskure aka samu na ƙara dawowa.
A bara ne ya ce kun yi haka da shi, da sanyi irin wannan lokacin.
A bara ne aka yi. Sanyi ne, saboda da sanyi aka fi wannan wankan magana.
Akan wani dalili kake wannan wankan maganin?
Gaskiya saboda kariyar kaina da kaina akan wannan harka ta wata sana'a wanzanci.
To wannan abubuwan gashi ka kafa duk ka tsare ka wasu abubuwa da su wanda muka gani, kuma wannan abubuwan da kake yi ya saba ma addinin musulunci, tunda gaskiya wannan shirka ne. Tsakaninka da Allah wannan abin da ka aikata menene?
Gaskiya dai shirka ne.
To me yasa ba za ka je ɗakin ka ka tashi cikin dare ka roki Allah ba, ko ka shiga masallaci ka roki Allah, Allah zai baka abin da ake nema. Inda a masallaci ne ai ba wanda zai maka magana, ya san ibada kake.
Gaskiya wannan wankan maganin baya buƙatar wannan, kawai dai wannan kamar yadda aka ce shirka shirka ne gaskiya, kuma tsafi ne. Shi yasa ba mutum ba zai zauna a masallaci ko kuma a gida ba.
To wai kuma ashe tun cikin dare ya yi wa unguwar shigar sunkuru, ya yi lakur a kango wajen masu yi masa gadi. Sai da sanyin asubar ya yi lokacin ya cika cif sannan ya je ya fara wankan, don haka ya ce, to duk abin da za a yi ya yarda, amma kar a sake a taɓa zabirar askin.
Eh, ai ni ake so, ni kuma za a kama, saboda haka na ce a bar zabira.
Karfe nawa ka shigo nan anguwa?
Ƙarfe 1 dare.
Ka zo?
Mm.
A wace anguwa kake zaune a nan Kano?
A ‘Yan Kaba.
A ina kake sana'an askin ka?
A ‘Yan Kaba, daga can Ingawa nake zuwa Kano, eh.
Katsina kenan? Yanzu ba a tsirara muka same kana wankan magani ba?
A tsirara ne gaskiya, shirka ne, shi yasa ba wai aikin Allah ba ne ba.
Eh?
Na yi kuskure, ina neman a yi mun afuwa.
Eh? To mu dai yanzu za mu kai ka gaban Hisba, tunda a baya an yi da kai kaka ƙara kaki.
To jakadan labarin dai Abba Ibrahim Lafazi ya rawaito cewa su ma maƙotan bishiyar kukar sun ce fa za su yi taron dangi.
A zo a sanar da shi mai kangon, kuma ita kukan ma za mu sare ta saboda wannan barazanar ta zo ƙarshe.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma kuma gabanin su shigo mu karanto muku su a shekara mai kamawa idan Allah ya kai mu. Bari jakada Ahmad Garzali Yakubu ya fara da na Facebook.
To Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki, tambayar da wato Baba Suda yau masu waro a shafinmu na Facebook ita ce, dama akwai wani wankan tsafi na ƙarshen shekara da wanzamai ke yi bayan an samu wani wanzami da ya baje kayan wanzancinsa a wata katuwar bishiyar kuka, inda ya je jikin bishiyar ya cire kayansa wai yana wankan tsafi na ƙarshen shekara. Za mu fara da ra'ayin Sabitu Lawan Ɗangoro. Tab, wannan ai shirka ne kawai, Allah kare mu da aikin da na sani. Yayin da shi ma Musa Suleiman Karfi ce Allah tsare mu da shirka. Muhammad Balau ba ce tab jan kaji abubuwa kala kala, to Allah ya magance. Yayin da Ibrahim Adamu Siman ya ce tirka shi wankan tsafin shekara kuma, to ni dai gaskiya ban taba ji ba. Abban Ramlat yake cewa ikon Allah sai kallo, wani addu'ar Allah ya sa mu fita lafiya, wani kuma yana wankan tsafi, to Allah ya kyauta. Real Hamis yana ganin wasu na yin addu'ar Allah ya haɗa mu da alkhairi a cikin wannan shekara, amma kuma wannan wanzami shi kuma ga ta inda ya biyo, wannan shine Allah ɗaya gari banban. Umar bin Saminu Keje ke cewa ha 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 Baba Suda, wani lamari akwai ban mamaki, wanzan hadda wankan ƙarshen shekara.
Yayin da Hafsa Abbas ta ce tabɗi jan, wasu in suna wani abin sai kaga kamar sun manta da mutuwa, yayin da Alhassan Adam ke ganin duk a bar wannan magana, illa iyaka ai masa fatan Allah ya ganar da shi gaskiya. Aminu Muhammad Ino yake cewa wata tsiyar sai ɗan Najeriya, in banda rashin daraja mai kai ka wankan tsafi a bainan nasi. Aminu Sa'idu Dirim na ganin ba wai ɗan Najeriya bane kaɗai, ai duniyar ce gaba ɗaya take da abin al'ajabi. Da yayin da Maman Kausar ta addu'a Allah ganar da mu gaskiya. Karibu Abdulkadir Gyaran ya ce Allah kyauta, to amma fa sanyin bana ya zo da sabon yanayi, amma wannan tambayar a miƙa ta ga wanzamai. Sakon Najib Jibril Sharaɗa da shi za mu karkare ce to fa Allah ɗaya gari banban, amma dai wannan wanzami ya kamata a duba shi a Dawanau, watakila sanyin ne ya fara masa illa. Kuma idan mai sauraro na sha'awar ganin ra'ayyuka na mutane, zai iya zuwa kai tsaye shafinmu na Facebook akan adireshin nan Dala FM Kano domin ganin ra'ayoyi da suka sha bamban. Ibrahim Abdullahi Sauran ɗinki gare ka.
To madalla da aikin manaja, oga sarki mai gidan huɗu ka wuce raini, kuma a hannu guda a yayin da shi wancan wanzami ya faɗa hannu, a irin nasa ƙoƙarin na fita daga shekarar bankwana da kuma faɗawa zuwa ga sabuwar. Sai kuma gashi wani ikon Allahn shi ma jakada Adam Abubakar inda Allah ya zo hannu. Amma dai shi da rahoton fita daga shekarar ya zo da shi a hannunsa ga shi kuma karance.
Sanannen al'amari ne cewar shekarar 2022 bankwana muke da ita, muna kuma tunkarar shekara ta 2023, a Lahadi mai kamawa idan mai duka ya kai mu, ga mai yawan rai, wanda hakan ya sa rukunin al'umma daban-daban suke bayyana babban abin da suke buri da fatan Allah ya cika musu a shekarar mai kamawa, farawa da ɓangaren samari.
Burina ne ya aure ne wannan shekaran, ba na so na ƙara zuwa wani shekara ban yi aure ba.
Ka tara kuɗin aure ne?
Eh to ina ƙoƙari da tuna ina sana'a.
Ni babban burina shine a wannan shekara in haɗu da masoyina Alhaji Aminu Ɗantata da babban masoyina Professor Adamu Abubakar Gwarzo.
Ai ni ma sunana Adamu Abubakar gani ka haɗu da
A ba irin ka ba, Professor Adamu Abubakar Gwarzo.
To su kuma 'yan mata fa?
Ni dai gaskiya ina fatan Allah ya ban miji na gari. In ya bani kuma Allah ya ba mu zaman lafiya.
To ni dai buri na bai wuce Allah ya cika min buri na zama likita ba insha Allahu. Idan mun fara karatu mu fara a sa'a sannan mu gama a sa'a.
Burin da nake nema Allah ya cika min, ni dai Allah ya sa in gama da duniya lafiya.
Su ma iyaye mata suna da nasu.
Burina na matsayin uwa, Ubangiji Allah ya yaran mu albarka, ya baka samu zaman lafiya da arziki mara yankewa.
Ina da buƙata saboda ni ina da yara na marayu mata ne su huɗu. Ubangiji ya kamo mafita yadda zan samu yaran nan nawa su dora a gaba saboda su ma su san madafar da za su dafa nan gaba.
To iyaye maza fa?
Allah karfa mana asiri, Allah ka ba mu zaman lafiya, kuma Allah ka za a mana shugabanni na gari.
Babban guri na da Allah biya buƙata ta, ya ba mu cika da imani.
Su ma fa tsofaffi ba a basu a baya ba.
Ai ni burina alhamdulillah Allah ya cika mun tunda ya ba uwata mijin aure. ‘'Yata ce sunan mahaifiyata. In Allah ya so ya yarda sati mai zuwa Asabar mai zuwa za ta shiga ɗakinta.
Fatan mu dai Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Wannan masifin da muke fama da shi Ubangijin Allah ya yaye mana, ya ba mu abinci da muke fama da shi.
A ɓangaren tattalin arziki ma mun ji daga 'yan kasuwa.
Ken ɗan kasuwa a cikin wannan shekarar muna fata Allah ya mana liɗifi ga baki ɗayanmu.
Fata na shine arziki na su ƙaraso, na ji arziki na sun tawo ban san me ya tare su ba.
To ko su kuma ma'aikata fa?
A matsayina na ma'aikacin kamfani, ina da buƙatar ma'aikatan kamfani gwamnati ta rinka kula da su, saboda gaskiya wani lokacin fi sabilillah muna shan wahala.
Gaskiya ba wani abin da nake da buri a wajen aiki na kamar na ga mu kan mun samu sassauci har zuwa na ƙasa da mu da sauran wayanda su zo daga baya.
Fatan dai shekarar da muke bankwana Allah ya sa wacce za mu shiga tafi ta alheri da ɗimbin albarka. Adam Abubakar inda lahi Baba Suda.
To amin inda lahi, kuma yanzu tun da yau take juma'ar bankwana a shekarar bankwanan, matasa da sauran al'umma kowa ya sani. Lahira ce matakin farko ba wai duniyar da muke ciki a yanzu ba. Don haka kar mu bari ta ruɗe mu ta ɗauki hankulanmu ta cikin rahoton huɗubar Juma'a na kowane mako daga masallacin Juma'ar na Yalwa ƙarama da ke ƙaramar hukumar Tofa, wanda jakada Abba Usman Jibril ɗan Tofa ya ɗauko mana daga bakin limamin Malam Muhammad Salisu.
Wannan kuɗuba ta mu ta yau ta mai da hankali ne akan mutum da mutuntaka irin tasa. Lallai ya sani cewa shi abin tambaya ne akan duk abin da ya aikata, domin zai tsaya a gaban Allah, duk abin da ya aikata Allah zai masa hisabi. Yan uwa matasa, lallai su koma makaranta. Duk abin da mutum zai yi babu ilimi to ya zama aikin banza ne. Kuma sannan lallai wannan ruɗe-ruɗen za su ishe su cewa kowa in ya zo kawai buga su zai, saboda mutum baya da wata madogara. Ita wannan rayuwa fa ba mai tabbata bace ta wannan duniya, domin za a ce a haɗu gaban Allah subhanahu wataala. Wannan ita ce abin da ya kamata mutum ya nema. Ba hana mutum ya nemi abin da yake wanda zai rayu da shi na duniya ba, amma ya sani lahira fa ita ce matabbata.
To, ya Allah Ubangiji ya sa mu dace, amin. To, nan kuma igiyar zato ce take ɗaure wasu mutanen ta mausi ta zargin wasu da ƙulla-ƙulla, ga dai jakada Mas'ud Ahmad Adam da rahoton zargin.
Saurin zargi dai da wasu mutane ke yi kan jawo kace nace tsakanin al'umma, har ma wani lokaci akan samu dukan baki, wanda kuma a ƙarshe a yi da na sani. Wasu masu irin wannan hali sun bayyana mana abin da ke sanya su yin hakan.
Dan ni gaskiya ɗabi'a ta ce haka, saboda ni inda na zauna a waje kana yawan kallo na shine yakan sa nake tsarguwa a raina.
Da na zo wucewa ma ni na gana kallo na haka, kawai zan ga kamar zagi na ake, ka gane? Zan tsaya in ce dole sai an tanka ne an yi hayaniya da ni.
In na shigo cikin mutane haka, in na tafi haka sha ga ai babu abu kaza, to kuma in na dawo sai ga cewa ai wane kaza ne shi ya tashi ya bar wajen, kuma har aka zo ga abun nan babu shi haka. Kuma ni gaskiya abun bana jin daɗin abun a cikin zuciyata.
Dr. Idris Salisu Rogo, masanin halayyar ɗan Adam ne a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya ce zargi mutum ne ke ɗorawa kansa domin wani dalili nasa.
To shi kuma zargi ya rabu kashi biyu. Akwai wanda wasu masana suka kira reasonable suspicion, wanda yake shi wannan zargi ne wanda yake da tushe. Akwai kuma baseless suspicion, wato wani zargi wanda yake bashi da tushe. To zargin da yake da tushe shi wa'inda aka halatta wa su yi shine jami'an tsaro. Kuma shi zargi yawanci yana faruwa ne kan wani abu da ake kira information asymmetry. Duk sanda baka da cikakken bayani akan abu, to kakan iya jefa zargi.
Malam Imam Muttaka Abdulmalik, malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya yi mana bayanin illar zargi a Musulunci.
Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Najmi aya ta 28 ya bayyana aibin kafirai waɗanda suke yin zarge-zarge da zace-zace har suke sanya wa mala'iku sunaye na mata. Allah ya ce ba su da ilimi, wa ma lahum bihi min ilmin in yattabi'una illa zanna wa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. Allah ya bayyana cewa ba su da ilimin komi, babu abin da suke bi face zace-zace da zarge-zarge. Kaga kenan Allah ya yi tur da waɗanda suke yin zargi ba akan daidai ba.
To dama ai aka ce shi zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya. Mas'ud Ahmad Adam, Baba Suda.
To yanzu kuma sai jakadiyarmu Zainabu ‘yar mutan Bakori, ɗauke da rahoton batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin mutuwan fitaccen ɗan ƙwallon ƙafan nan na ƙasar Brazil, Pele, na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Pele ya mutu yana da shekaru 82 a duniya, kuma ya kasance ɗaya daga cikin mutanen da ake alfahari da su a ƙungiyar ƙwallon ƙafa saboda irin gudunmawar da ya ba da. Hotunan shi da bidiyo a lokacin da yake raye na ƙwallon ƙafa na ta yawo a shafuka daban-daban, mutane kuma suna tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ikon Allah, kun gan shi kaman ai magana ya ansa. Wasu na cewa ba za a taɓa mantawa da kai ba a tarihin wasanni. Labarinmu na gaba kuma shine wanda wata budurwa ta ja hankalin jama'a yayin da aka ganta tana buga ƙwallon ƙafa cikin salo irin na ƙwararru. Wannan yarinya an gano ta a shafuka daban-daban kamar TikTok sanye da kayan Hausawa, riga da zani, kuma ga ƙwallon ƙafa a gabanta tana bugawa a irin salon da ba kowa ne ma zai iya yin shi ba. Wannan bidiyo dai yana ta yawo a shafuka daban-daban kuma mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa gaskiya yarinyar nan idan ta samu horo na musamman ba ƙaramar 'yan wasan ƙwallo za a yi ba. Wasu kuma na cewa daga gani gidansu akwai maza, shi yasa har ta iya abin nan, gaskiya a bata goyon baya. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda hukumar NDLEA ta bakin General Buba Marwa mai ritaya ya kira ga iyaye da su zama sawun gaba wurin yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, inda za su fara da 'ya'yansu. Buba Marwa ya Jaddada cewa akwai buƙatar iyaye su fara neman satifiket ɗin gwajin ƙwaya a wurin mazan da suka zo neman auren 'ya'yansu, haka zalika su ma matan da aka je neman aure a tabbatar an samu satifiket, domin ana yawan samun masu shaye-shaye a yanzu. Shi yasa zaka ga idan an yi aure ake samun matsaltsalu. Wannan labari na ta yawo a shafuka da jaridu, kuma mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa wannan magana da yayi gaskiya ne. Shi yasa zaka ga yanzu ana zaune sai a ce mata ta kashe mijinta. Wasu kuma na cewa ya kamata a fara cewa ana wannan gwajin don wasu zaka gansu lafiya lau amma kuma kwakwalwar ba daidai ba. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To kafin mu karkare, makarantar Domin English Academy da ke Zoo Road, wacce ta fice wajen koyar da yin rubutu da magana a harshen Turanci daga matakin farko ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, ta fara ɗiban sabbin ɗaliban sabon zango. A ranaku 2 ake yin karatun a sati, kowane zango wata 3. Bayan ajin ɗalibai kowa da kowa, akwai kuma ajin VIP na rana da dare, da ma ajin da za a bi ka har gida ko ofis, ga ajin literature da na public speaking, har da ma ajin online. Akwai ƙwararru kuma haziƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau a kuma yanayin da ya dace domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa a magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. Idan za a shiga makarantar Domin English Academy da ke Zoo Road, sai a hanzarta aje ofis ɗinsu da ke Musa Baba Plaza jikin Zanar Ban a Zoo Road, ko kuma kantin Sadaraki da ke kallon gidan zu ɗin. Manufar dai ita ce samar da waraka ga matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe, sai kun zo ana jira. Za mu naɗe tabarmar shirin iya haka. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya.